الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 1 da watan Zulqa'ida, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 20 da watan 5 watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam, wallafar Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Jamma'ili Al-Maqdisi Al-Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith, a wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau, a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na uku a jerin karatutuka na wannan littafin, daidai gaba ta hadisi na shidda. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya datar da mu a gun fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma hore muna, ya ba mu damar kwatanta aikata abin da suke karantar da mu. Mali ya ce al hadithu sadisu, hadisi na shidda, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahdikum falyaghsilhu sab'a, وللمسلم أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعة وعفروه الثامنة بالتراب. Wannan hadisin Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ya fitar da shi. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa, a cikin wato abun da shahi babi na arwalla, hadisi mai lamba 172. Haka al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabut Tahara, hadisi mai lamba 279. Hadisin yana karantar da mu wani hukunci ne da likitanci tare da kuma karatun da wasu ba sa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Aba Hurairah tabbas manzon Allah ya ce, wa sha karantawa cewa inna wa anna tufidani tawkid, ya ce anna rasulullahi, ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahdikum, idan ɗayanku ya sha abun shansa, a idan kare ya sha a cikin kwanan ɗaya daga cikin ku, idan kare ya sha daga cikin kwanan ɗaya daga cikin ku, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke kwanan so bakwai. Jama'a mun fahimta? Annabi ce idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha daga cikin kwanan dan uwanku ko kwanan ɗaya daga cikin ku, aka aje abu sai kare ya zo ya sanya bakinsa ya sha ta hanyar abun da ya shafi watan abun da ya shafi halshensa, to manzon Allah yake cewa falyaghsilhu sab'an. Wannan umarni ne annabin Allah yake, falyaghsilhu sab'an, ya wanke wannan kwanan so bakwai. Wali Muslim, al-Imam Muslim sai ya fitar da shi, ya ƙara ya ce ulahunna biturabi, wankin farko daga cikin bakwakin da zaka yi ya kasance da ƙasa za a wanke sa. Wankin farko a cikin wanki guda bakwai da mutum zai wa kwanansa da kare yayi amfani da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kasance da ƙasa akai amfani da shi. Jama'a mun fahimta?
Wannan hadisi malamai suka ce yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na farin cewa ashe dangin kare, abun da ya shafi kare najasa ne. Da ba najasa ba ne to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni ba da a wanke kwanon har so bakwai. Sannan kuma najasar karen ta kai ta inda akwai rashin lafiya da cuta tare da ita, har yadda wanki ɗai bai isa ba, ko kuma uku ba su wadatar ba, ko biyar, har aka je da bakwai. Kuma sai aka ƙara cewa ɗaya daga cikin wankin nan bakwai ya zamanto an sanya ƙasa a ciki. Sai suka ce shin wannan hukuncin ya ta'allaka ne da kwano kadai ba tare da sauran ababe ba? Kwano ne kadai idan kare ya sha a cikin sa za a wanke so bakwai? Idan kare ya ci a cikin asset ko kuma cikin plateau ko kuma watan cikin tukuya da makamantan wasu abubuwan da ake sanya abinci, tarmusu da makamantansu, za a wanke ko ba za a wanke ba? Suka ce wannan umarnin, wannan taqyidin bai zamanto kadai ba da kare shi kadai, domin akwai abin da musulunci yake karantarwa na irin kada gun maluman usul suna da wasu qawaid. Akwai lokacin da za a zo a kayyade, akwai at-taqyid wanda yake taqyidi ne ake yi amma ba na abun nan ba, na takaitawa. Misali, lokacin da Allah subhanahu wataala ya haranta auren matan da ka auri agola, sai ce warabaibukum allati fi hujur allati dakhaltum bihinna fi hujurikum, afwan, da matan da kuka aura wanda kuka kwanta da su, wanda diyan agolan da agolan matanku da kuka aura wanda kuka kwanta da mahaifansu wanda suke cikin gidansu, cikin gidajenku. Ba sai ku fahimta ba. Mutun ne ya auro mace tana da diya agola, sai ta zo da ita. To cikin matan da musulunci ya haranta ya aura akwai wa'annan wannan yariyar agolan. Sai Allah ya ce wanda take cikin gidanku. To sai wasu suka ce kenan agolar da bata zo da ita, wadda bata cikin gidan, shin zaka iya aurenta? Hukuncin shi ma ya hau akan ta duk da bata a cikin gidan. To haka shi ma duk abin da kare zai amfani da shi cikin abin da mutane suke yin amfani da shi, ko idan ya sha abun shan sa, to wannan hukuncin shi ma ya rataye a kansa. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Wannan hadisin wali Muslim ulahunna biturab, magana ce ta al-Imam Muslim wanda ya hakaito sa banda Imam al-Bukhari, wanda tana cikin littafin sa hadisi mai lamba 279. Sai ke cewa walahu, kuma har yau ya tabbata daga al-Imam Muslim kin fi hadisi Abdullah bin Mughaffal, daga hadisin Abdullah dan Mughaffal, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Kalman an sallallahu alaihi wasallam addu'a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, yake cewa idza walagal kallu, alwalagu inji malumai shi dai ashurbu bi tarfil lisan, shine sha ta hanyar mutun ya lalle abinan, mutun ya lalle ta hanyar gefen halshe, abin da malam Bahaushe yake kira na'am lallagi, irin abin da hatta zaka ga irin su shanu suna irin in za su sha ruwa ta gefen halshe suke sha ko, wannan shine ake cewa alwalahu. Annabi ce idza walagal kalbu, mudari'uhu yaligu, saboda fi'ili ne wanda yake mu'tal, fi'ili ne misali, fi'ili ne misali. Alfi'il misali shine fi'ilin da fara da harful illa. Shine kare ya sanya gefen halshensa yana sha daga kwano ko kuma ya lallaga kwanon, to yayi alwalagu a cikin sa. Sai annabin Allah yake cewa fi ina'i, a cikin kwano, nan ba ai istisnai ba, kowane irin kwano, kwanon koma waye. Sai ce fagsiluhu sab'an, to ku wanke sa wanka guda bakwai, a tabbatar an wanke wannan kwanon watan guda bakwai. Sai ce wa afiruhu thaminata biturabi, a turmuza na takwas ya zamanto an sanya ƙasa a cikin sa. Ina fatar mun fahimta. Afiruhu sai ya zamanto at-ta'fir shine at-taghmiru fil 'arf wa huwa turab, shine a turmuza abu a cikin agoga ko agoga ƙasa a kansa. Malamai suka ce miyan kare akwai wasu micro wasu sinadari tattare da shi na cuta wanda ba abun da ke gusar da shi sai ƙasa.
Sai suka tattauna a ƙarƙashin wannan mas'alar, shin mutum zai iya amfani da sanya sabulu ko kuma shampoo ko omo wajen wanke kwanan da kare yayi amfani da shi? Wannan mas'ala ce da malamai suka tattauna akan ta, wanda Sheikh Al-Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala yayi bayani a cikin sharhin littafin, ay sharfin da yawa Umdatul Ahkam, ay sharfin da yawa Umdatul Ahkam. A takeice abin da suka ce shine cewa abun da ya shafi kare, to Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni yayi da ƙasa, yayi umarni ne da ƙasa, saboda ita ce tafi cancanta kuma tafi fidda wa'annan sinadaran wanda sabanin sabulu ko zai iya fitar da su. Duk da a likitancen zamani an taba gwadawa cewa a baiwa kare a abu ya sha, sannan kuma a sa shampoo da wasu ababen da ake wankewa a wanke, sai a kai shi labuwa auna wannan microbe kin da ke da kai, akwai alamunsa, akwai asarkin sa, baya fita duka. Amma kuma sai aka zo aka sanya ƙasa, to kuma sai aka wanke, kuma sai aka ga abun gaba ɗaya ya fita. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam doktan doktoci ne ko, wato likita ne wanda yake uban duk wani likita a duniya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A daga cikin ma'anar wannan hadisi ji malumai cewa ai kare na daga cikin dabbobi almustakraha, wanda aka kyamata, na daga cikin dabbobin da aka kyamata, wanda wani lokaci an yi wani dan lokaci a Madina, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa girda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu kashe duk wani kare a cikin garin Madina. Duk wani kare a cikin Madina Annabi ya ce mu kashe sa. Wanda hadisi ne wanda malamai su inganta wannan hadisi. Sai dai akwai karen da aka rangonta, duk da akwai hadisi da ke da cewa mala'iku ba sa shiga gidan da ke da kwai kare ko kuma wani butun butuni. Mala'iku ba sa shiga gidan da ke da kwai kare ko kuma wani butun butuni, wani foto haka, mala'iku ba sa shiga a cikin sa. Sai wanda suka ce to hukuncin aje kare a cikin gida miye hukuncin sa? Suka ce aje kare a cikin gida bai da amfani matuƙar ba ya kasance dan farauta ba ne, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ba da dama a Ma'ida, akwai karan da Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa wanda za a karantar da su su je su yi sarani, za su iya farauta su kamo, wanda an karantar da su, su ma an karantar da su, to wannan karan ba laifi aje su. Amma duk wani kare wanda ba su ba, to kuskure ne aje kare a cikin gida, kuskure ne. Daga cikin abun da ke hana mala'ika ya kawo maka ziyara a cikin gidanka. Sannan kuma wani zai ce to ai akar maka Allah muna ajewa ne saboda gadi. Haka wani zai ce ko wasu tattauna akan wannan mas'alar, malamai sun yi maganganu ƙwarai da gaske akai. Daga cikin maganganun su suka ce idan mutum yana da halin ya ɗauko mai gadi, to bin babu aula ya ɗauki mai gadin ya aje karen, ya ɗauki mutum ya aje. In kuma babu yadda aka iya yi, ya kasance na cikin tsaka mai wuya, dole sai da abun da zai kula, da kuma ad-darurat tubih al-mahdhurat, wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Da aka kare dai na daga cikin dabbobi wanda aka kyamata, wanda kuma ana dokar kazanta da kuma rashin lafiya tattare da su, kuma shari'ar musulunci ta yi umarni da a wanke kwanan da duk kare amfani da shi, a wanke sa guda guda bakwai, a sanya na bakon ya zamanto waton ya kasance na an yi amfani da ƙasa, wannan domin a samu cikakkiyar tsafta. Domin na sha karantawa cewa musulunci daga cikin abun da yake kariya shine ku dinga lura ad-daruratul khamsa, wannan kullun ka dinga tunani akan su, cewa musulunci kullun yana tunanin lahir dan Annabi Adam. Duk abun da zai ka maka dukushewar lafiyar ka, to ba a kai ta'ammali da shi ba. Duk abun da zai taba lafiyar dan Annabi Adam, to haramun ne ya amfani da shi, saboda musulunci ya zo yayi kariyar, yana kare ababe guda biyar. Daga ciki akwai abun nan, akwai lafiyar dan Annabi Adam. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun tattauna, suka yi saɓani a cikin wasu ababe kamar haka. Shin ya zan wajibi mutun ya wanke kwanonin guda so wanke, ya wanke kwanan so bakwai ala tartib or order, ya jero su, ya wanke ɗaya, ya je wanke biyu, ya wanke uku? Ina ba da kuna fahimta, kamar in zaka wankewa dole so lokaci guda ne zaka wanke ke su tattare da abun nan, me ke da suna, tattare da ka jeranto ba tare da ka tsawaita ba. Ba san kun fahimta ba. Wanke kwanonin da Annabi ya ce a wanke kwanon so bakwai, to wankewar bakwakin zaka iya ka wanke in an jima gobe ka zaka ka wanke, ko kuma a'a ila tilas zaka wajero wankewar ne a lokaci guda.
Suka ce abin da yake zahiri a cikin wannan hadisi shine kada a doki tsawon lokaci, ma'ana a yi su akan abun da yake watan yake tare, wanda shine hadisi yake karantarwa, wallahu ta'ala a'lam. Sai abu na ƙarshe shine ma yustafadu ko ma yu'khadhu min al-hadis, abin da za mu iya doka a matsayin fa'ida da darasi a cikin wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu ababe kamar haka. Na farin, an tsananta game da najasar kare, cewa kare najasa ce mai girma saboda kazantarsa. Akwai kazanta tattare da kare. Kare ne fa zai iya tabo duburarsa da halshensa ko? Kaga wannan akwai kazanta a tattare da shi. Sannan kuma shi duk abin da zai taba to wannan abun yana da najasa, sai an tsarkake wannan abun. Sannan kuma idan kare yayi ya sha cikin abun sha, to shine ruwa ne ko abinci ne, duk hukunci guda ne. Nama ne aka aja makare saman kwano ya ci, ko kuma ruwa ne aka zuba masa ya sha, to duka hukuncin su guda ne, wankewa za a yi saboda a wanke wannan najasar. Kuma wanke wannan ana yin wankewa guda guda bakwai ne. Sannan kuma ɗaya daga cikin wankewan na bakwai ko na takwas ya kasance da turɗa ne da ƙasa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai hadisi na gaba, alhadithu sabi'u, hadisi na bakwai, an Humran maula Uthman bin Affan radiyallahu anhuma annahu ra'a Uthman da'a bi wudu'in fa afragha ala yadayhi min ina'ihi فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثة، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثة، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم تودأ نحو وضوئي هذا، وقال: من تودأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba na 160 daidai. Al-Imam Muslim hadisi mai lamba na 226. Hadisin Humran Maula Usman. Idan aka ce maula, shine wanda ya kasance bawa kuma aka intar da shi. Mun fahimta? To shi Humran Maula Usman, Humran Maula Usman bin Affan ne, ma'ana Usman dan Affan ne da bawa, ana kiran shi wa Humran. Sai ya intar da wannan bawar, sai ya zamanto da, to sai a ce Maula Usman, wanda Usman ya intar da shi, radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda su biyu. Dalili, dukkanin su sahabbai ne. Shi Humran sahabin annabin Allah ne, sannan kuma Usman sahabin annabin Allah ne. Kaga a shari'ar musulunci watan wani bin cewa kai babu fifiko sai da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Dan kana mai gida, kana DJ ko SJ, baka da wani matsayi a cikin abun nan a wajen Allah, sai in ka fi su jin tsoron Allah subhanahu wataala. Annahu ra'a Uthmana, shi Humran ya ga Usman dan Affan, wanda yake sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashirin bil janna, ko shina cikin mutum guda 10 da aka wa bushara da aljanna, kuma salisu khulafa ar-rashidun, shine mutum na uku cikin khalifofi na musulunci, kuma zunnuraini, wanda ya auri diyar annabi guda biyu, ya auri Ruqayya kuma ya auri Ummu Kulthum. Matarsa ta farin Ruqayya ce, wanda ya aura cikin diyar annabi Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta rasu, annabi sallallahu ya aura masa watan Ummu Kulthum radiyallahu ta'ala anhuma wa arda, Allah ya kara musu yarda. Haka sannan kuma ɗaya daga cikin jagoran da suka taimaka da dukiyarsu wajen ciyar da wannan musulunci gaba, har ta kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin kunyar Usman dan Affan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a gidansa zaune, sai Abubakar Siddiq ya nemi izinin shiga gida, sai aka yi masa izini da ya shiga. Annabi yana dan gijirce, ya dan kwanta, shi ba kwance ba, shi ba zaune ba. Sai Umar bin Khattab ya shigo, zai shiga, shi ma ya nemi izini, aka ba sa dama ya shigo. Annabi na yadda yake. Lokacin da Uthman bin Affan zai shiga, Sai manzon Allah sallallahu ya tashi zaune ya gyara zaman sa, sai ya dan ƙara jan wannan, sai ya rihe koransa. To da annabin Allah da suka wace, sai Aisha radiyallahu anha wa arda ta tambaye manzon Allah, ya annabin Allah, Abubakar Siddiq ya shigo baka tashi ba zaune, Umar bin Khattab ya shigo baka tashi zaune, sai Usman dan Affan ne dalili? Sai ya ce mata, ala astahi mimman tastahi minhu almalaika, ashe bazan ji kunyar waɗanda mala'iku ke kunyarsa ba? Yace wallahi Allah, Usman dan Affan mala'ikun da ke sama suna jin kunyarsa. Sahabi ne wanda yake da girma kware da gaske cikin sahabbai, Allah ya kara masa yarda, wanda shina cikin an bashi wata annabin Allah yake cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, duk abin da Usman yayi daga yanzu wallahi ba zai taba imani ba, sai ya mutu da imani. Duk abin da zai ba zai taba aikin da yayi ba, saboda yayi ne da ikhlasi kuma dan Allah subhanahu wataala yayi. Allah subhanahu wataala ya hada mu da su a cikin aljanna. To Humran yake cewa ra'a Usman, ya ce na ga Usman da abi wudu'in. Idan aka ce alwudu shine ruwan arwalla, kamar da al-Imam an-Nawawi ya faɗa alaihi rahmatullahi ta'ala, da al-Imam Zamakhshari malamin lugha ne, al-Imam Zamakhshari malamin lugha ne, suka ce alwudu shine wato ruwan da ake yin arwalla, amma alwudu ita arwallan kanta. Ina batar mun fahimta. Idan aka ce al-ghusl ana nihin abin da za a yi wanka da shi, amma al-ghusl wankan da kansa karan kansa. Yana batar mun fahimta. To Usman dan Affan ana zaune da abi wadu'in, sai ya kira ya ce a zo masa da ruwan arwalla. Shi Usman ya ce a zo masa da ruwan arwalla. Muna fahimta? Fa afraga ala yadayhi, sai ya karkata ya zubo a hannayensa, min ina'ihi, daga kwanansa, ma'ana ya karkata kwanan da yake yin arwalla akan hannayensa ya zubo ruwa. Fa ghasalahuma thalathan, sai ya wanke watan hannayensa guda uku. Ya wanke hannaye, aka ci hannu ana nihin nan zuwa nan, sai ya wanke su guda so uku. Da ya wanke tare da cuccuda su, domin cuccudawa su malaman Malikiya suna ganin wajibi ne ka cuccuda hannunka a wajen arwalla farko, dole ka cuccuda su, duk wata lum'a ka dan sa hannu ka dan zuwa tsakanin farce da farce, suna ganin wannan wajibi ne. Wasu suna ganin sunna ce muakkada, wasu kuma suna ganin al istihbab mustahabbi ne. Usman sai ya wanke hannayensa salasan so uku, thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, sai ya sanya hannunsa na dama a cikin akwanan da yake yin arwalla, kwanan da ke da kai ruwan arwalla. Thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, sannan ya kwarkwara baki, shine tamadmada. Idan ka ce tamadmud shine mutun ya sa ruwa cikin baki ya kurkure bakinsa, sabanin yadda wasu suke yi na za su sa hannu suna zozawa. Wannan kuskure ne a gun fahimtar wasu malamai, ya ci karo da abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya annabin Allah yayi shine kafin ya fara yin arwalla yana yin aswaki ne, shi yasa yana zuwa arwalla kurkurewa yake yi, har yake cewa laula ana shuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salati, kuma kulli wudu'in a wata riwaya. Ba dan da nake jin tsoron na tsananta wa al'ummata ba, to da na umarci su da yin aswaki tare da kowace arwala, duk arwala mutun yayi aswaki. To thumma tamadama da sai ya kwarkwara bakinsa, wastanshaqa, kuma ya shaka mahancinsa, ya shaka ruwa ya ja. Istinshaq shine ka ja ruwa ta hanyar alkhayshum, ta hantunan mutun. Wastanthar, kuma sai ya hacike. Thumma ghasala wajhahu thalasan, sai ya wanke fuskarsa so uku. To ba yi bayanin cewa shaka kwarkwara baki da shaka ma da hanci da hacikewa so nawa aka yi ba. Masu ga ce kalmar cewa thumma ghasala wajhahu thalasan duk ta doke ce, duk ta doke wa'ance ne, da kwarkwara bakin da shaka mahancin da hacike wanda wanke huskar baki ɗaya so uku yayi. Ina batar mun fahimta. Amma kuma ai abin da zai zo nan gaba zai ƙara tabbatar mana da wannan. Sai ce wa yadayhi ila mirfaqil mirfaqayn thalasan, sai kuma ya wanke hannayensa zuwa tsintsiyar hannu. Idan aka ce ila, suka ce ila nan tufidu ma'a, ai ma'al mirfaqaini, ba bakin tsintsiyar hannu ba, tare da tsintsiyar nan guyar hannu. Ita guyar hannu tana cikin abin da ake wankewa wajen arwalla. Wani abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin sharhin wannan littafin na Umdatul Ahkam, wanda kuma al-Imam an-Nawawi shi ma ya faɗi wannan zancen cewa ilal mirfaqaini ana nihi ay ma'al mirfaqaini, tare da watan guyar hannu tana cikin abin da ake wankewa. Salasa su uku, summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makansa, summa ghasala kilta rijlaihi, sannan kuma ya wanke watan kowace daga cikin kafafuwansa guda biyu, salasan, ya ce har so uku yana zuba musu ruwa yana wankewa. Summa qala, sai ya ce, wa yake wannan kenan magana? Wa zai magana kenan? Usman dan Affan, masha Allah. Sai Usman yake cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, tawadda'a nahwa wudu'i hadha, yayi arwalla irin yadda arwallata wannan ne da na yi ta, kwatankwacin wannan arwallar. Nahwu nan litashbih, nahwu tana ne kamantacce ne a nan, kamar yadda ne arwallan nan haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin arwallarsa haka. Wa qala, sai annabin Allah ya ce, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda yayi, man shartiya ce huna tufidu shart, tawadda'a fi'lu shart ne, man tawadda'a, duk wanda yayi arwalla irin wannan arwallatawa, thumma salla rak'atayn, sannan yayi sallah raka'a guda biyu nafila ba farilla ba, bayan yayi irin wannan arwallar, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi wani waswasi ba a zuciyarsa, baya bai ka wani hadisi ba na zuciya ya ta tunanin wasu ababe wasu ke da haɗari ƙwarai da gaske akan sha'anin rayuwar duniya, ana zancen sha'anin rayuwar duniya, bai yi waswasi ba akan ababen da ya shafi rayuwar duniya, shi ake zance a nan. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Idan mutum ya irin wannan arwallar, to Allah subhanahu wataala ya gafarta masa abin da ya aikata na zunubansa. Kuma ai ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yin arwalla tsakanin sallah zuwa sallah, kamar duk zunubin da kai ƙananan as-saghair, kusan zunubi kashi biyu ne, akwai as-saghair kuma akwai al-kaba'ir, akwai ƙananan zunubai kuma akwai manyan zunubai. To idan mutun yayi as-saghair, ƙananan ƙananan laifuka zunubai ko da kai arwalla ka bar su daga nan, ko kun fahimta? Ƙananan zunubai da an kai su da ka in ka aikata ƙananan zunubi sai ka zo arwalla, in laifin da kai a ido ne ka doka, to kana wanke idanun kuma ka goge wannan laifin. Yadda ka san mutum yana da teku ne bakin gidansa, ko kuma yana da me yake suna piscine, yana shiga so biyar yana wanka, haka idan mutum yayi arwalla zai sallah yake, duk wani zunubin ya goge sa. Amma fa alkaba'ir dole sai ka gama da istighfari. Manya manyan zunubai sai ka roki Allah subhanahu wataala gafara. Ba ga shaka Allah ce ba, daga cikin abin da ke sa Allah ya yahe mutum as-sagha'ir shine misaltar al-kaba'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka disanci as-sagha'ir kaba'ir, sai Allah ya karkare muku manya manyan zunubai. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Ina fatan mun fahimci wannan hadisin da kyau ko? Daka wannan hadisin daga cikin abin da yake karantar da su al-ma'ana al-ijmali nasa, ma'ana ta global muka doka, yana karantar da mu irin yadda annabin Allah yake arwalla, siffar arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga idan ka je kiyama Allah ya tambaye ka arwallan da kake yi waye koya maka, ce a hadisin Usman dan Affan ka karanta, shikenan kawai da hujja ce. Hadisin yana a cikin Umdatul Ahkam, kuma al-Imam al-Bukhari ya kasa, Imam Muslim ya kasa. Anan na ga arwallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanda bai karanta ba zai kawo dalili da aka murke wannan. Wannan shine daɗin karatu kenan ko da Allah zai tambaye ka miye dalilin ka dai kaza, to kuma ga hujja kenan ko. Haka da haka wannan hadisi na karantar da mu arwallata ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuma ita arwalla dama ma'anarta a yare na Larabci alwudu bi ma'ana an-nazafa, ana nihin tsaftacewa ne, tsar, saboda shi musulunci ba gaba ɗansa tsarki ne.
Musulunci gaba ɗayansa tsarki ne. Annazafatu min al-imani, tsafta na daga cikin imani. Kadi bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wallahi ba sa wasa game da abin da shahi tsafta. Sannan kuma daga cikin mafi girman ibada yin arwalla. Kuma daga cikin abin da malamai suka faɗa cewa da duk ɗalibin ilimin da yake son ya samu kaifin hadda da kaifin basira a wajen karatu, to ya kasance kafin ka shiga aji ka dinga yin arwalla, Allah zai buɗe maka kwakwalwarka a rayuwa. Ba san kun fahimta ba. Ma'ana zama da arwalla yana cikin abin da ke taimakawa dan Annabi Adam ya samu saukin ƙwaƙwalwa wajen haddace abu, wajen karatu, wanda galibin wasu ba su fahimci wannan ba. Iska wani in ana kure, in ta zahi ta cije, musamman in ana rasin kare, in ta cije masa ga ya to ya dan karame, wallahi kai yayi zahi, kai yayi. Allah ya sauke. Kaga arwala ya kamata ya je ikis arkin da bai ganewa, sai ya je yayi arwala ko sai ya zo ya zauna, ya zai gane da ikon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya samu wanye lafiya. A wannan ƙarƙashin wannan gabar ta wannan hadisi, malamai sun yi saɓani, shin menene hukuncin shaƙa mahanci a cikin arwalla? Shin shaƙa mahanci mustahabbi ne ko wajibi ne? Wannan maganganun malamai suka yi, so suka ce wajibi ne ka shaƙa mahanci, wasu suka ce a'a mustahabbi ne, suka ce a'a kuma me yake da suna sunna ce muakkada, wanda shi da kuma mustahabbin sunna ce suka ce muakkada. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, da al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, da kuma al-Imam Sufyan as-Sauri, da suka take ma suka ce shaƙa mahanci mustahabbi ne a cikin arwala, ba wajibi ba. Suka ce shaƙa mahanci mustahabbi ne, ba wajibi ba. Suka kawo dalilin cewa ai akwai ababe guda 10 daga cikin sunnar annabawa, ashrun min sunanil mursalina, wanda hadisi ne wanda wasu sun yi dan kwankwanton wannan hadisin siharsa, cewa ababe guda 10 daga cikin sunnar annabawa, sai aka kawo ce daga cikin su akwai shaƙa ma hanci. Sannan kuma suka kafa a dalili da ayar Qur'an da take cewa faghsilu wujuhakum, wanke fuskokin ku. Suka ce wanke huska, hanci daga cikin mi na daga cikin huska. Wallahu ta'ala a'lam. Sai suna ganin a'a, wannan sunna ce ba wajibi ba ne. Suka ce wannan sunna ce ba wajibi ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai abu na gaba shine akan shafa makai. Shafa makai shine Qur'ani ya nuna cewa za a shafa ne ko wamsahu bi ru'usikum. To wannan shafawar shi duka kan ne gaba dai ake shafa makai, ko kuma a'a wani ɓangaren ma ya wadatar? Kusa akwai wanda su suna arwalla, sai kaga mutun ya hidda hulata ya ɗanyi haka. To shi wannan yayi ko bai yi ba? Ai ya dan shafa makai ne ko? To yayi ko bai yi ba? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Suka ce na farin shafa makai gaba ɗayan sa alal istihbab, mustahabbi ne a cewa mutun ya shafa makai gaba ɗaya. Amma sai suka yi saɓani, shin idan ka shafa wani ba shafa wani ba yayi? Sai dai abin da yake shine shafa makan gaba ɗaya shine mafi a'la. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A gurguje, abin da za mu iya doka a matsayin fa'ida cikin wannan hadisi, a matsayin darasi, shine an shar'anta muna kafin kai arwalla ka wanke hannunka so nawa? So uku. Sannan kuma ashe kaga babu laihi mutun ya sa hannunsa cikin abin da yake mi wanda yake yin arwalla. Kuma in ana sawa wani hannu ake sawa? Hannun dama. Ina fatar mu fahimta. Sannan kuma an shar'anta muna watan cikin arwalla mu kwarkwara baki, mu shaka mu hanci, mu hacike da ruwa guda ko da ruwa ɗaya, ma'ana da shaka mu hancin da hacikewa duka a ruwa, da kurkwara bakin a ruwa guda. Idan ka dibo ruwa ka samu baki, abin da ya rage na ruwan da ke cikin hannunka shi zaka shaka mu hanci, sai ka hacike ka fitar da cikin bakinka, kayi guda. Wannan hadisin yana karantar da wannan maganar. Sai kuma abin da shafi wanke huska, shi da wanke huska daga matsirar huska, daga matsirar gashi zawa kunya nan, sannan kuma zawa haba. Geme na daga cikin abin da ake wankewa idan ƙarami ne, idan kadan ne. Amma inda yawa ne kuma ba sai ka me yake da suna, ba sai ka tsitsefe shi ba.
Amma in kaɗan ne dole sai ka wanke gaba ɗaya ka tsefe, saboda yana cikin abun da ake wankewa. Haka wanke hannaye ana wankewa ne guda guda uku. Sannan shafar kai ana shafa makai shafa guda ne. Sannan kuma cikin abun da ake wankewa na arwalla, gu ai ijiyar kafa, idon kafa yana ga cikin abun da ake wankewa. A wannan hadisi yana karantar da wannan ababen. Sannan kuma an shar'anta son samu sunna in kai arwalla to kai nafila raka'a guda biyu. Mun fahimta? Idan kai arwalla kai nafila raka'a nawa? Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce wa Bilal dan Rabaha, Allah ya kara masa yarda, Bilal, me kake yi? Naje ina bayan a aljanna ina jin tafiyar takalmin ka baya garin cikin aljanna. Wani aiki ne kake ka samu wannan matsayin? Ina gaba cikin, ina tafi cikin aljanna ina ji ai karar takalmin ka Bilal a cikin aljanna baya garan sawu, kana biyar sawuna, me kake yi? Sai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ba san ina yin wani abu ba na azo a gani, in ma ko na yi to wani abu guda kadai ne, shine ban taba shiga makewayi ba face in na fito sai na yi arwala, kuma ban taba yin arwala face sai na raka a guda bi baya gare ta ba. Mun fahimta? Duk in ya shiga dush ya hito sai yayi mi? Sai yayi arwala. In yayi arwala kuma sai yayi mi? Sai yayi raka'a guda. Mu yanzu arwallan ma zaka ka shigo masallaci kuma sai WhatsApp kake ta dibi, ɗan an turnu kana ta bincikar group kin ne ko wani ma a Facebook ya ta kalle kalle, wani ma TikTok yake, sai ya shigo ya rage volume. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu wani lafiya. Kuma wannan hadisi na karanta da mu cewa idan mutun yayi arwalla cikakkiya to ana gafarta masa gaba ɗaya zunubansa. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Sai hadisi na takwas, الحديث الثامن عن عمرو بن يحيى المزاني عن أبيه قال, daga Amr dan Yahya al-Mazani daga babansa qala yake cewa shahidtu Amr bin Abil Hasan, na halarci na zo wa Hasan Amr dan Ibn Abi Hasan dan baban Hasan, sa'ala Abdullah bin Zaid, shi Amr dan Abi Hasan ya tambayi Abdullah dan Zaid. Abdullah dan Zaid ai ko mun san shi ko? An wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, daga arwallar game da sha'anin ya siffar arwallar annabi take. Fada abi taurin, da aka tambaye shi ya annabi yake yin arwalla, fada abi taurin sai ya kira da aka kawo masa kwano, at-taurun ay at-taur, kwano da ake sanya ƙaramin kwano na ruwa. Fatawadda lahum wudu'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai musu irin arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa ala yadayhi min at-tawr, sai ya karkata kwanan sai ya zubo ruwa a hannunsa. Fa ghasala yadayhi thalathan, sai ya wanke hannayensa guda uku. Thumma adkhala yadahu, sai ya shigar da hannunsa fi at-tawri a cikin wannan ƙaramin kwanan. Fa madmada, sai ya kwarkwara bakinsa. Wastanshaka, kuma ya shaka ma hancinsa. Wastanthara, kuma ya hatike thalathan so uku, bi thalasi gharfatin, da kwalfar kofatar ruwa guda uku, mana yana kwalfo ruwa so uku, ya kwarkwara baki, ya shaka mahanci, ya hacike so nawa yayi wannan so uku. Ina fatar mun fahimta, mun fahimci karatun. Famadmada, sai ya kwarkwara bakinsa ɗaya, wastan shaka, ya shaka mahancinsa biyu, wastansara, ya hacike salasan su uku, sai ce bi salasi gharfatin, da kwafar ruwa guda uku, kwafatar ruwa guda uku. Ya kwalho ruwa so uku, ya ɗibo ruwa a hannunsa, in ya sa ma baki ya kwarkware, sai ya shaka ma hanci, sai ya hacike, sai ya ƙara, ya sa ma baki ya shaka, ya hacike, ya ƙara, har sai da ya so nawa. Ashe kaga kuskure ne cikin arwalla kai mi ka kwarkwara baki daban, ka shaka ma hanci daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba. Summa adkhala yadahu, sai ya ƙara shigar da hannunsa fi taura a cikin wannan ƙaramin kwanon. Fa ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskarsa so uku. Summa adkhala yadahu fi at-tawri, sannan ya ƙara shigar da hannunsa a cikin wannan kwanon. Fa ghasalahuma marratayn ila al-mirfaqayn, sai ya wanke hannayensa so bi har zawwa tare da wasan ijiyar hannu. Summa adkhala yadahu fi at-tawri, sannan ya shigar da hannunsa a cikin kwanon har yau. Fa masaha bihima ra'sahu, sai ya shigar ya shafa ma kansa, ya shafa ma watan kansa.
Fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida, sai ya zo da su gaba kuma ya koma so ɗaya. Fa aqbala shine ya zo da shafar ya zo, wa adbar kuma ya medo shafar da yayi so ɗaya. To ba kawo zancen shafa ma kunne ba a nan ko? To ina shafar kunne? To ai da mun shafar kunne ana yin ta ne tare da shafa makai. Kana shafa makai ka dawo, to ai shi kuma kunnen na cikin mi, suna cikin kai, sai ka shafa musu, ba sai ka sabanta ruwa ba. Sabanin abin da malaman mafiya yawan malaman Malikiya suka tafi akai, suka ce wa tajdidul ma'u lahuma, sabunta ma kunne ruwa, suka ce sunnatun, sunna ce, sai dai bai tabbata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafunsa. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ba da bi muqaddim ra'sihi, sai ya fara daga magabacin kansa inda gashi yake tsirantowa, hatta zahaba bihima ila qafahu, har sai ya zo da kwattarsa, sai ya zo da hannayensa ga kwatta. Thumma raddahuma, sai ya medo hannayen nasa, hatta raja'a ila al-makan alladhi bada'a minhu, har ya zo zuwa ga inda ya fara watan shafawa agunsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya har yau dai ta al-Imam al-Bukhari, atana Rasulullahi sallam, manzo Allah sallam ya zo muna, fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fitarwa manzon Allah da ruwa, fi taurin, a cikin wani kwano, min sufrin, na dalma. Muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam suka fitar da shi. Ina fatar mun fahimta. Kaga wannan hadisin yana karantar da mu cewa ashe kai ana fara daga magaba da inda matsirar gashi take. Ko da kana da sanko, to ba za ka ce inda gashin kai fara da, a'a, a asali inda gashin mutane kowa yake farawa, to a nan zaka fara. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma yana karantar da mu cewa waton shafa ma kunne tare da kai ake yin sa. Sannan kuma ana shafawa ne tare a tafi a tafi a dawo. Wannan shi ne abin da musulunci ya karantar. Kuma babu laifi mutun yayi amfani da kwano na dalma yayi arwalla da shi ko. Wannan hadisin duka yana karantar da mu wannan ababen. To mu je hadisin mu ida babin ko. Al hadisu tasi', hadisi na tara, ana Aisha radiyallahu anha, an samu daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ainan kowa ya san wace ce Aisha ko? Ummul mu'minin, Ummu Abdullah. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda manzon Allah yana ji da ita. Ya san ba ta yi wa mutun ya hada mace ya ɗaya ya ce dukan son da yake musu egalite ne, ƙarya yake. Koma wa ya faɗa wannan makareci ne, impossible. Allah ne ya faɗa ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Bi daga so ka hada soyayyar matanka ba za ka iya ba. Soyayyar da kace duk da kake son su haka, wanda kake son wanga haka kake son wannan, Allah ce lan tufidu nafil abadi, har abada ba za ku iya yi ba. Da ban za a samu wata tafi wata ko tafi kyauta ta maka. To damun kuma Allah ya sanya zuciya tana son wanda abin da mata ba su gani ba kenan. Shi ba zuciyar namiji ana samun ta ne ta hanyar mi kyautatawa mai gida, nuna masa ƙauna da soyayya, tausayin sa, yi masa ababen da ya kamata a ce ana yi masa a cikin gida. Amma sai ta zauna kawai, wallahi wasu mata dai sun rako mata ne a duniya. Allah ya shirye su. Taranta da Allah akwai wanda bai san me ake ce ma daɗin aure ma, Malam Ismail bai sani ba shi, bai sani ba, saboda bai iya zaunawa yayin minti 30 da iyalinsa suna fira a tashi lafiya, bai iya ba, yayi kadan. Minti 30 minute a zauna ana fira su da ita a tahi an wace lafiya lisalum alum, wani bai iya ba. Ka bayyana sai kakin a tashi sai an yi rikici, uwarka ubanka ake yi, koran kowa ya ɓaci. Ina ba ta akwai wanda shi kawai fa in kaga ai masa murmushi to daman za a masa fakacir, ana so a tace shi wani abu. Akwai idifram da zai zo da wasu bukatunta, to nan kan ta san yadda za ta yi duk ta dan yi maka wasu abubuwan naka ka biya wasu bukatun ko. Amma da haka ana zaman lahiya kai so kawai ina ba sa yi, ba sa yi. Kaga kawai akwai wanda shi in kaga an kira shi to akwai matsala. Akwai wanda ya ga lambar mata ta ya san da wallahi gidan babu lahiya, ko sayo ko kuma ya kare. Allah ya sauke. Kaga ba a sa ba namiji da wannan, da daga cikin abin da namiji ya tsana.
Kawo kawo duk namijin duniya kowane iri ne, in shi ke ba duk masu kuɗin tawo kuɗi ko ya tsane kawo kawo. Ana akwai lokacin da ake biyo da buƙata, a ce akwai bukatun kaza da kaza. Akwai lokacin da in wannan namiji na cikin wata situation, to ko akwai matsala ba a radar da ita, sai ayi haƙuri zuwa wani lokaci na gaba, sai ba ta sai da za ta yi shere kin abun kafin lokacin da yake take ga ya dawo a natse. Amma kaga mutum yana cikin rikici ya hargitse, kuma ta ƙara mai wani rikici tabakan an tabaki. Allah ya sauke. Shi yasa wani kawai ma in yayi hijiran ka zai zo, mun zo irin lokacin da maza suke ke mata ke yaji. An zo lokacin da namiji ke mace yaji cikin gida, sai ga yayi ta ya bar gida bai ƙara komowa sai in kwana kashi saboda rikicinta. Allah raba mu da irin wa'annan mata. Allah kaka jarabe mu da zama da irin wa'annan matan. To ita wannan ta dabanci. Aisha Allah ya ƙara mata ya da manzo Allah yana ji da ita sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai sahabbai sun san cewa suna yawaita wa makawo manzo Allah kyauta a lokacin da annabi yake ɗakin Aisha. Kamar ruwan da yake da wata kyauta, kusa annabi bai amsa zakka ko sadaka, amma kyauta ana baiwa manzon Allah ita, amma sadaka zakka manzon Allah baya ci sallallahu. To suna kawo manzon Allah kyauta a ranakun da yake ɗakin Aisha. Ta ai gidan annabi aka yi zanga zanga, matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka je su ba su yarda ba, dan mi ita kadai ce mace a gidan da za a kawo kyauta sai ba a kawo kyauta sai ranar ta. Annabi ka hana sahabbai kawo kyauta a ɗakin Aisha kadai. Su ba su ce kada a kawo ba, amma a ji tsoron Allah a dinga adalci. A tsakanin su mata ba an gaji ba wani ce baka bina biki ba, to baka hada su ba wallahi. In dai kana zo tare da matarka guda, to ka taiwa annabi salati, ka taiwa Allah godiya, har yanzu baka shiga cikin liskin munafikai ba. Amma kana karawa kan ka shiga cikin wannan liskin a wajen mata, haka ne ko? Allah ya sa mu wange lafiya, Allah ya sa mu wange lafiya. Qala take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Yu'jibuhu at-tayammun, yana birge manzon Allah sallam at-tayammun shine ya farawa da dama fi tana'ulihi wajen sanya takalminsa. Ma'ana annabin Allah in zai sanya takalmi yana fara sa kafar dama kafin kafar hagu. In zai sanya riga ma haka yake yi. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Zai shigo masallaci kafar dama yake fara sanyawa. Annabi yana birge manzon Allah ya fara sanya takalmi, ya fara da dama fi tana'ulihi, gun sanya takalminsa da ma tafiya, wa tarajjulihi, da kuma gyaran gashinsa. In zai fara da gyara gashinsa da gyara shata gemansa, to yana fara da kotan dama. Ko kun fahimta? In zai tafi, zai fara tafiya yana daga kafar dama, yana fara da ita ne. In zai sa, yana sa dama ne. Sannan kuma in zai gyara gashinsa, wannan kina ga cewa ashe annabi sallallahu yana da gashin kai, kuma yana ba da, har yana ba da shi ma a wanke masa. Kadibi itikafi manzon Allah yake yi, saboda tsabar annabin Allah dan wanka ne sallallahu alaihi wasallam. Yadda kaga kai yana da wuya a cimma malamai da ustazai iya wanka, haka ne ko? Koyi da wa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah dan wanka ne. Manzo Allah yana cikin masallaci na itikafi, zai zuro kansa a gida, ma za su dan sa masa shampo, a dan wanke gashin kai, a dan gyara masa, a ce masa shi, saboda ya zamanto kullun cikin tsantsan annabin Allah yake. To in zai wanke gashin, in zai shace gashin sa, ya sa asa guya ya shace gashin, to yana fara da ɓangaren dama. Kai ma yanzu kana amfani da aswa ko kuma burus kake saka kai kasas irin na samarin zamani, to sai ka fara da kotan dama. Sunna ce kai da mi dama. Haka wajen geme yana fara sawa, yana fara gyara dama kafin hagu, shine watar julihi wa tuhuri, da kuma tsarkin sa. In ya zo tsarki, wanka da arwalla, duka yana fara gabatar da ɓangaren dama gabanin ɓangaren hagu. Cikin wankan janaba sai ya wanke ɓangaren dama, sai ya je da ɓangaren hagu. Haka wajen arwalla sai ya wanke ɓangaren dama, ya wanke ɓangaren hagu. Wa fi sha'nihi kullihi, haka cikin al'amarin manzon Allah na rayuwa baki ɗaya, annabin Allah yana birge sai ya fara da abun da ya shafi dama gabanin abun da ya shafi abu gabanin abun da ya shafi hagu. Wannan hadisi yana karanta da mu ababe kamar haka a gurguje, cewa Ashe ana buƙatar ayyukan alkhairi ka fara da mi? Da dama. Aikin alkhairi ka fara da dama. Sannan kuma ba laihi mutun ya saki gashin kansa ya gyara shi ya sake sa in zai kula da shi, babu laihi. Ba laihi ka saki gashin ka, ka tara gashi ka dinga gyara shi, babu laihi a musulunci. Kaga gani ka ce a'a wanga rasta ne, a'a, inda har mutun zai iya kula da shi ya tsaftace sa, ba laihi. Kuma yana karanta da mu cewa ashe annabin Allah sallallahu alaihi wasallam baya rabuwa da abin da yake gyara gashi da shi, aswa abin nan asagu. Aka ce ababe guda uku manzo Allah baya rabuwa da su, da tirare da aswaki da abun gyaran gashi. Manzo Allah baya rabuwa da wayannan ababen guda uku. Manzo Allah baya rabuwa da mi? Da aswaki. In ya zo zai shiga gida wajen mata, tsaya yake yi bakin uwa sai dan rosikin bakin sai dan goyi saboda zai shiga wajen iyali. Mata akwai daraja gare su, wasu suka rama kansu wallahi. Mata akwai daraja gare su, su ne suka saki kimar tasu kawai suka zama rikici kullum. Allah ya sauwake. To in zai shiga gida sai ya tsaya ya tsaftace bakinsa da kyau, duk da hatta yawun bakin manzon Allah an shi suke yi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma haka wajen gyaran gashi yana yawo da abun gyaran gashi, sannan kuma yana yawaita yawo da tirare, daga cikin abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. To sai tambaya, to miye hukuncin wanda ya arwalla ko wanka sai ya fara da wanki ɓangaren hagu kafin dama? Wanda suka ce wankansa ko arwallarsa yayi, amma dai yayi abin da yayi sabo yadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Suka ce ba wanda zai ci arwallarsa ba ta yi ba, sai dai kan ya saba sunnar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadisin ƙarshe, alhadithul ashir, an Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Daga Nu'aym al-Mujmir daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, annahu qala, tabbas annabin Allah ya ce, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjilina min athari alwudu. Annabin Allah ce inna ummati, tabbas al'ummata, kusan manzo Allah yana ji da al'ummarsa ko sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna ummati, ba shakka al'ummata, yud'auna alfi'l mabni liman lam yuzkar fa'iluhu. Haka ne, ba ga yiwa zai kira ba, za a yi musu kira na Allah zai sa a kira su kira na girmamawa. Sai ka fassara ka ce inna ummati yud'auna, al'ummata Allah zai sa a kira su kira na girmamawa a yaushe? Yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, gurran, za su suna masu alamun haske, shine gurran. Al-ghurr shine abin da ya shafi hasken da yake a goshi, hasken da yake goshin mutum. To suna masu alamun haske a goshin su. Sannan kuma muhajjilina, muhajjilin shine abin da ya shafi haske a sauran gabobi, irin kamar in ka ɗauki misalin doki inda kafafunsa in ya zamanto ya canza kalar, shi ake cewa tahjil, at-tahjil kenan ko. To kenan da hannaye da guwayya da cinanu ko za su tashi suna haske. Me dalilin yin hasken su? Sai ce min atharil wudu'i, saboda kufan arwalla, alamun yin arwalla a duniya. Sai ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, duk wanda ya samu dama ta ya ƙara hasken sa to ya ƙara. Wa fi lafdhin akhar, a cikin wani lafazi na daban, ra'aitu Aba Hurairah radiyallahu anhu yatawaddau faghasala wajhahu wa yadayhi. Yace na ga Aba Hurairah, shiwa waye faɗi wannan? Nu'aym dan Mujmar shine ya faɗi wannan. Yace na ga Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, yatawaddau, yana yin arwalla. Ai kun sa Aba Hurairah ko, sahabin Annabi Muhammad. Faghasala wajhahu, sai ya wanke huskarsa, wa yadayhi, da hannayensa, hatta kada yablughal mankibain. Yace kadan Aba Hurairah ya kai da dantsan da ya falkinsa yana wankewa, kadan ya saura ya kai da kafadarsa, shine almankibain. Shi Abu da shike wanke hannu cina arwalla ne ya wanke, kadan ya saura ya zo da kafadarsa. Summa ghasala rijlaihi, sannan ya wanke kafafunsa, hatta rafa'a ila saqil, sai da daga wajen qauro, ai mun san qauro ko, wajen kashin barwargi sai huci kenan. Summa qala, sai ya ce, inji wa? Inji Aba Hurairah, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah yana fada, ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati, tabbas al'ummata za a kira su kira na girmamawa a ranar tashi alkiyama, gurran, suna masu haske, dandin haske, muhajjilina, Haskakawa ta gabobi, min athari alwudu'i, ta dalilin yin arwalla na gurabun arwalla. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Duk wanda yake da damar ne ya ƙara hasken sa da kuma watan hasken gabobinsa da hasken huskarsa, to ya aikata. Wa fi lafdhin li Muslim: sami'tu khalili, a cikin wani lafazi na al-Imam Muslim, na ji masoyina badadayina sallallahu alaihi wasallam ya kulla cewa tablughul hilyatu min al-mu'min haythu yablughul wudu. Kawar mai imani tana ka inda yake wanke arwalla, yake yin arwallarsa. Kawar mai imani, alhilya shine ado, adan mai imani yana kai a inda yake wankewa gun arwallarsa. A ƙarshe, to shin wai ya halitta mutun ya ƙara akan yadda musulunci ya karantar? Malai suka tattauna kamar haka, suka ce aikin Aba Hurairah kadai a nan, duk da ba a ga aikin Aba Hurairah kadai a nan dan yayi, to bai zamantowa dalili akan cewa a aji hadisan da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya wanke daidai daidai abun, bai ƙara ba. Sannan kuma suka ce fadar cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, suka ce wannan zance ana iya doka cewa zance ne na Aba Hurairah, ba zancen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Daga wannan dai hadisi yana karanta da mu cewa idan mutun ya mutu yana yin arwalla, ya mutu da imani, to zai tashi a ranar tashin alkiyama yana mai haske a hurare guda biyar a huska, a jikinsa, huska da hannaye da kafafuwa suna yin kyalli saboda dalilin yin arwalla. Wannan ya sanya har ma wasu mutane za su zo shan ruwan alkautsar, to sai mala'iku suna korarsu, suna korarsu daga cikin al'ummar manzon Allah sallam. Sai annabi na cewa ku bar su, al'umma ta ce, al'umma ta su ce la baddalu wa ghayyaru min ba'dik. A annabin Allah, ai sun canza, sun yi abun da baka yi ba bayan shudewarka. Kaga wannan daɗin ka tsaya inda manzon Allah ya tsaya kenan. Hasbuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko annabin Allah ya wadatar muna. In ga manzon Allah, wallahi zancen kowa ba mu dokawa ko in dai ga annabi, zance na annabin Allah, to ba wanda zaka riƙe zancen sa sai shi shugaban halitta, saboda shine Allah ya turo a matsayin annabi kuma manzo, kuma shi aka turo da da'awa da annabta da karantarwa. Duk wanda zai zo sai dai ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta, kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna, ya sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya, ya ƙara mana imani da ikhlasi a zukata, ya raba mu da keta da hasada a cikin zuciya, ya sanya mu zamanto masu juna dan Allah, ya kuma ba mu ikon tabbaka sunnonin annabi a rayuwa, ya taimake mu da bid'a a cikin ayyuka. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan aiki, ya kuma karɓi rayuwar muna masu imani. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.